Bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 12 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, ingantattun hadisai akan falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan muna cikin falalar sahabi na biyu, wazirin Annabi na biyu, shine Sayyidina Umar. Sannan muna wata falala da ainihin wato malamin ya kulla mana ita, ita ce muwafaqatu Umar li rabbih. Falala ce a ce duk abinda Sayyidina Umaru ya faɗa ko ya kulla niyyar faɗi ko ya zo da ra'ayin, Ubangiji sai ya dace da wannan ra'ayi nasa, sai Ubangiji ya yarda da wannan ra'ayin nasa, sai Ubangiji ya ce ni ma na yarda da wannan ra'ayin naka. Ai wannan daraja ce, ai wannan ɗaukaka ce, a ce kana faɗar kaza sai Allah ya ce na yarda da abin da ya faɗa, ni ma ina kan ra'ayinsa. Na fata shine kalmar muwafaqat mal ce duk abin da ka faɗa, kamar hadisin da muka yi ne jiya, an gane, a cikin Ibn Majah da Annabi ya ce inna Allaha wada al-haqqa ala lisani Umara. An gane, Allah ya sanya gaskiya akan harshen Sayyidina Umar, don haka duk abin da Sayyidina Umar zai faɗa sai ga abin nan tabbas ne.